يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. Amma ba'd, bayan isar da godiya, yabo da jinjinawa zuwa ga sarki Allah, sa'annan yin salati zuwa ga fiyayyen halitta shine annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, muna neman tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a bisa alayensa, sa'annan da waɗannan sahabbai nasa gaba ɗaya. Haka kuma muke neman tsira da amincin Allah su tabbata akan duk waɗanda za su bi tafarki na waɗannan sahabbai har ranar tashin alkiyama. Bayan waɗanga yabo da jinjinawa da salati, ina isar da gaisuwa ta musulunci ga al'umma ta musulmai masu sauraren mu kai tsaye da waɗanda za su samu sauraron mu a waɗansu lokuta na daban, da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rana kenan ta Litinin, wannan da ya kasance 24 kenan na wata na Zulqa'ida, shekara 1447 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin Makka zuwa Madina, wannan da ya daidai da 11 kenan na wata na Mai, shekara 2026. Ga munan a markaz na Ziba, wannan da ke unguwa na Mushi Zango, birni na Kumasi, gari na Ghana, ba don komi ba domin soma karatu a ƙarƙashin daura na 14 ƙarƙashin ilimi na fiqh insha Allah subhanahu wa ta'ala, bayan wani lokaci mai tsawo wanda ya kasance mun dan dage ita karatu insha Allah subhanahu wa ta'ala domin wani uziri na musamman insha Allah. To wanga rana shine rana ta farko game da ita wanga daura da za mu soma, wanda shine daura na 14 Allah ya so ya yarda, shine farkon rana kuma shine farkon darasin Allah ya so ya yarda. Kamar yadda da'iman gabanin mu soma karatu kai tsaye a cikin littafi da za mu yi karatu a ciki, muna dan shimfiɗa. Bayan wannan shimfiɗa muna kuma waiwayi wayanda Hausawa ke cewa ado na tafiya, ba don komi ba domin mu san inda muka soma, mu san inda muka kai, sa'annan mu san inda muke fata Allah madaukakin sarki ya kai mu bi iznillahi ta'ala. Domin duk lokacin da za mu kasance imma mun shuɗe nan ga duniya ne, ko wani uzuri da ya zo ya kasance ba iya ci gaba da karatun, to bi iznillahi ta'ala za a samu wanda ya cancanta ya zo sai a ci gaba da karatu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yasa da'iman muke wa'inga bayanai gabanin mu shiga cikin karatu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa wasilci nake yi ma kaina, sa'annan na yi ma sauran yan uwaye abokan karatu da muka tattara a wanga masallaci mai tarin albarka. Wa'inga shimfiɗa yana da matukan muhimmanci wanda dukan mu baki ɗaya za mu kulla a zuciya, za mu ɗauke shi da muhimmanci. Duk lokacin da karatu ya tsaya, imma shuɗewan mu, imma kasancewa wani uzurin da ba mu iya
da aka dora,
labudda a samu wanda ya cancanta ya ci gaba da karatu subhanahu sa da'iman nake nuna inda muka soma Inda muka kai, sa'an nan inda muke fatan mu kai in Allah ya so ya yarda. Wanda da'iman ina ambato wasiya ce kusan cewa wanda ba wanda a gun ɗaya daga cikin gaggan maluma na wanga gari na ma duniya baki ɗaya, wanda shine Sheikh Yusuf Sa'id Yahya. Allah madaukakin sarki ya jin kan malam, domin kasancewa ƙarshen hulɗa da na yi da malam a cikin mota na malam, a cikin wannan lokaci malam ya muna wayansu zartuttuka, malam ya muna wayansu bayanai wanda kamar malam na muna wasilci ne, wanda a wannan lokaci malam ya karantar da mu karatuttuka mabambanta, tun daga ilimi na aƙida, ilimin hadisi, ilimomi mabambanta. To da malam ya shuɗe, sai na ga cewa kaman alama ne malam ke nuna mana cewa duk lokacin da muka samu dama, to labudda mu ma dan gajeriyan abin da muke da shi wanda shi ya karantar da mu, to dole ne mu kuma mu wasar da wannan ilimi insha Allah. Shi yasa dukan mu baki ɗaya mu kulla wanga lamari insha Allah subhanahu wa ta'ala. Da'iman ina nuna cewa maksudi da yasa muke wayan karatuttuka a ƙarƙashin ilimi na fiqi ba don komi ba, domin ya taimake mu fahimtar Alkur'ani ne da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilimomi da muka ɗauki ƙarƙashin fiqi tun daga usulul fiqh har ilimi na ƙarshe a siyasa a shar'iyya, duka baki ɗaya mun yi ne ba don komi ba, domin maksudi ƙwaya ɗaya. Wannan maksudi shine iya fahimtar Alkur'ani, mu fahimci sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin ilimi kamar yadda maluma sun ka kassama shi gida biyu, akwai ilimi da suke kira ulum da ya zama gaya, ko kuwa ulum da ya zama makasid. Wayansu ilimomi guda biyu wanda shine abin da addinin Musulunci ke son bawa ya sani, wanda addini ke son ka fahimci. Wayannan ilimomi su guda biyu ce tak, shine ilimin Qur'ani da sunna. Sauran ilimomi duka baki ɗaya maluma sun ajiye shi ƙarƙashin ulumu ala, ko ulum da suke kira wasa'i, ilimin da zai taimake ka zuwa ga ita Alkur'ani da sunna insha Allah. To fiki na daga cikin wannan ilimi da ya kasance ulum ne ala ko ulum da ke ƙarƙashin mai ulum maza wasa'il insha Allah. Shi yasa fatan mu ne fahimtar Alkur'ani da sunna na Annabi, amma kai sai ba mu iya fahimtar Alkur'ani, ba mu iya fahimtar sunna sai dai da wayansu ilimomi. To tun da wayan ga ilimomi za su taimake mu fahimtar Alkur'ani da sunna, to wayan ga ilimomi kuma ba su gaza muhimmancin Alkur'ani da sunna. Domin ka'ida da maluma ke ambato ƙarƙashin ilimi na alkawa'id alfiqhiyya, wanda suka ambaci wasa'ilul umuri kal maqasid, wai hanyar da zai kai ka zuwa ga manufa yana nan kamar manufan ne. Fahkum bi hadal, lalle ne ka riƙe ita wanga hukunci da sauran mai bangarori na addini baki ɗaya. Shi sa duk abin da zai kai ka zuwa ga manufa, to wannan hanya yana nan ne kamar manufa. Shi yasa ashe in ba da fiki ba, ba mu iya fahimtar Qur'ani da sunna. To haka kuma fikin yana nan ne kamar mai ilimi da muka ce yana ƙarƙashin mai ulumu maza makasid insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan, abin da nake son mu iya fahimta insha Allah subhanahu wa ta'ala ƙarƙashin shi ilimi na fiki, sai muka soma ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya, wanda ilimin fiki ita ma ta kassamu gida-gida, wanda tunda muna neman ilimin fiki ne taimake mu fahimtar Alkur'ani, ya taimake mu fahimtar sunna, sai muka ga cewa labudda mu doki ilimin fikihin ɗaya bayan ɗaya. Farkon daura da muka kasance mun aiwatar shine mun yi karatu a ƙarƙashin at-taqlidu fil Islami, wanda wannan daura ina tune mun aiwatar da shi a Azariya kusan shekara 2022 na haka na rubuta shi dai haka. Farkon daura da muka fara bayan at-taqlidu fil Islam, sai muka je daura na gaba, muka yi karatun usulul fiqh. Ƙarƙashin usulul fiqh mun yi karatu ƙarƙashin usulul fiqh ta hanyar dokan littattafai kusan biyar. Bayan ilimin usulul fiqh sai muka je ilimi na gaba, shine alqawaid al-fiqhiyya. Ƙarƙashin alqawaid al-fiqhiyya mun yi karatu a cikin littattafai daidai guda biyu, Bayan wannan sai muka je ilimi na gaba, shine maqasid at-tashri'iyya. Karkashin maqasid kuma mun yi karatu a ƙarƙashin littattafai daidai guda biyu. Bayan maqasid shi muka je tarikh al-mazahib al-fiqhiyya, shi ma ƙarƙashin shi muka yi karatun littattafai daidai guda biyu. Bayan wannan sai muka je ilimi na gaba, al-fiqh al-muqaran. Karkashin al-fiqh al-muqaran mun ɗauki littattafai daidai guda biyu. To bayan al-fiqh al-muqaran sai muka je as-siyasa ash-shar'iyya, wanda ƙarƙashin as-siyasa ash-shar'iyya littafi ƙwaya ɗaya muka yi karatu a ciki game da fanni na as-siyasa ash-shar'iyya, wanda duka baki ɗaya kuma mun nuna menene ita wannan fanni ke aiwatarwa game da Alkur'ani da Sunna. Wanda ƙarƙashin ilimin usulul fiqh, abin da nake neman ka fahimci, abin da usulul fiqh ke yi ƙwaya ɗaya ce, shine yana fidda hukunci ne cikin nassi. Ga ayar Qur'ani, ga nassi na sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abinda shi usulul fiqh zai aiwatar ne, ya duba wannan aya, ya duba wannan sunna na Annabi, shi ya fidda hukunci. Ilimin usulul fiqh ya kare. Na gaba ilimin alqawaid alfiqhiyya, shi ma abinda yake taimako ne ka iya fahimtar shi wannan hukunci da ka fitar, sa'an nan a sanya ake tabbaka wannan hukunci. Abinda ilimin alqawaid alfiqhiyya ke yi kenan kai tsaye. Na gaba muka duba maqasid. Ilimin maqasid abinda yake yi ne yana nuna maka me yasa Allah ya ce a yi, sa'an nan me yasa Allah ya ce a bari. Ya kare. Fanni na maqasid kenan. Tarikh al-mazahib al-fiqhiyya, abin da shi ma yake yana nuna maka yanda ake fidda hukunci tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har wanga zamani namu insha Allah. A nuna ma zamanin Annabi, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin wayanda manyan-manyan malumma wayanda muka sani ƙarƙashin me almazahib da muka sani, ya suka kasance suna fidda hukunci, sa'an nan ka san usulin wayanda malumma wurin fidda hukunci cikin Alkur'ani da sunna na Annabi. Tarikh almazahib alfiqhiyya ya kare kenan. Abu na gaba, alfiqh almuqaran. Menene alfiqh almuqaran? Shine ilimin da ke nuna ma saɓani da ya gudana sakankanin malumma game da nassi da ya kasance ba qat'i ba. Muna gane ma'anar magana, domin in nassi ya zama qat'i ba ka taba samun saɓani sakankanin malumma. Kamar da Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, na wajabta muku yin azumi. Kaga wanga nassi karara ce, shi yasa ba inda zaka je cikin karatun fiki kaga malumma sun yi saɓani game da wajibcin azumi. Amma akwai sauran bangarori na musulunci zaka ga malumma sun yi saɓani. To ilimin fiqhul muqaran shi ke taimakon ka sanin menene ma saɓani. Bayan sanin sabanin, shi ka san me ya haifar da sabanin, sababin sabanin, ka san ma wani irin saɓani ke ga saɓani ne da ya zama ja'iz ko dai saɓani ne da ya zama gairu ja'iz. Ilimin fiqhul muqaran zai taimake ka. Bayan wannan sai ilimin fiqhul muqaran ya zo maka da hujjoji na kowane ɓangare, wanda ya ce eh daidai ga dalilansa, wanda ya ce a'a ga dalilansa. Bayan wannan sai a zo a kasance an yi munakasha tsakanin wayannan dalilai. Bayan wannan munakasha na wayannan adilla, sai a zo a nuna maka me ga abin da ya zama kaulun raji. Bayan an nuna ga kaulun raji, sha nuna ma sababin tarje. To wanga ne ilimin fiqhul muqaran. To wanga abu shi ma yana da matukan taimako, domin zaka ga wani da an ce ma an yi saɓani, wani ya ce eh, wani ya ce a'a, shi kaga ya ce duk wanda kai daidai da kai daidai ka bari da wanda kuskure ne. Labudda ka san menene kaulun raji, domin akwai lokacin da kaulun raji shine ilimi. Koma bayan kaulun raji duk abin da ka aiwatar ba daidai ba ne a addini. Akwai lokacin da kaulun raji zai zama ana iya yi aiki da shi, wani lokaci abin da ba kaulun rajin ma shi ma ana iya yi aiki da. To wanga duka dole ne almajiri ka kasance kana da ido a cikin wanga. Mun yi wanga karatu insha Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan wannan shi muka je a siyasa a shari'iyya, wannan hukunci ya ake tabbaka shi domin lura da maslaha na al'umma insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayan gane ilmomi da muka duba ƙarƙashin fiqh insha Allah subhanahu wa ta'ala. Banda wayan ga ilmomi da na ambaci, akwai wasu kuma daurori da ya kasance mun aiwatar ƙarƙashin fiqhul uqubat, wanda mun yi raddi ne game da wani Daya daga cikin waɗanda ke ga za su iya yi ma Alkur'ani da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa, wanda mai suna Dr. Mustapha Hamid, wanda lokacin da ya zo ya nuna cewa babu abin da ya nuna cewa wanda ya aure in yayi zina a jajjefe shi insha Allah, sai muka doki ilimin fiqhul uqubat aka masa raddi insha Allah. Wanda ɗaya daga cikin kuma waɗanda da'iman suna tada fitina, shi ma ya tado da fitinan ga a kwanakin gano insha Allah subhanahu wa ta'ala, game da cewa labudda a yi duba matuka game da shi wannan hukunci na jifan wanda ya kasance ya yi aure in yayi zina. Wani dan Najeriya wanda mun san shi da'iman shi yana kawo rikita ne lokacin da wuri yayi sanyi, lokacin da ya ga ana addini salin halin, ana bin sunna na Annabi, shi ya rikitar da al'umma insha Allah. Wanda suka yi daidai da shi, shi sun masa raddi insha Allah. Bayan wannan sai muka zo, bayan raddi sai muka zo muka ga muhimmancin kuma dole mu yi karatu ƙarƙashin menene ma fiqhul uqubat, sai muka ware wani daura muka yi bayanin menene fiqhul uqubat. Bayan wannan kuma mun yi karatu ƙarƙashin jadwal na usulul fiqh insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ɗaya mun yi shi a Wenchi kenan, Al-Faruq, banda wannan kuma mun aiwatar da ɗaya a KNUST insha Allah. Bayan wannan akwai littafi kuma na usulul fiqh, Bidaya fi Usulul Fiqh, na babban malami Wahida Abdussalami Bali, wanda shi ma mun yi karatu a ciki. Bayan wannan kuma sai muka ware daura na mata, wanda muka yi nuni cewa muna neman yanda za a yi kuma a samu malumma da suka amsa sunan malumma ta ɓangare na mata, in an zo karatun mata su tashi su su karantar da mata insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sai muka soma karatun usulul fiqh, wanda muka yi bayani ƙarƙashin mazhabi na Imamu Malik, wanda muka karantar da wayannan mata. Bayan wannan mun yi karatu na al-lugha al-arabiyya, wanda mun yi karatun matn na al-ajrumiyya. Bayan wannan akwai daura da muka fara yi ma mata, shi ma kusan 2022, wanda ya kasance fiqhun nikah, fahimtan aure insha Allah. An tattara duka baki ɗaya daurori da mun kai kusan 22, wato 22 ke ga a wanga lokacin Allah ya so ya yarda. Allah ya taimake mu dukan mu baki ɗaya, Allah kuma sa mu kasance mun cimma burin wayan ga karatuttuka da muke nan ga duniya, gobe kiyama kuma Allah ya saka muna. Lalle kamar yadda na faɗi, dukan wayan ga ababa da muka ta yi faman ga duka, abu guda muke son mu cimma: mu iya fahimtar Alkur'ani, mu iya fahimtar sunna, sa'annan mu iya fahimtar littattafai na hadisi, sa'annan da littattafai na fiki baki da hatta ma da akida. Domin duk wanda ya kware da wayan ga ilimomi sai ya taimake ka wurin fahimtar littattafai na hadisi, littattafai na fiki, sa'annan da akida insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ka kulla a zuciyanka duk abin da kake nema na fahimta game da Qur'ani da sunna shi ne da fiki. Amma in baka da fiki, bawan Allah, ka manta fahimtar Alkur'ani, ka manta da fahimtar sunna na Annabi. Za ka san hadisin amma baka fahimci hadisin ba. Duk wanda ke neman ya fahimci, ya iya fidda hukunci cikin Qur'ani da hadisi, to bawan Allah, shafin da kake buƙata shine shafi na fiqh insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan kuma muna neman yanda za mu yadar da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'annan mu matar da bid'a. Karantar da fiki hanya ne da shi ma yake taimako a yadar da sunna, sa'annan yaki bid'a insha Allah. Allah tabbatar da mu akan sunna na Annabi, sannan Allah nisantar da mu daga barin bid'a insha Allah. Wanda ke neman karin bayani game da maksudi da manufa na wayan ga karatuttuka, in ka bibiyi daurorin da muka yi duka baki ɗaya, muna sokaci mai tsawo mu yi wayan ga bayani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na ambaci, wurin tabbatar da sunna da bin sunna yasa muke wayan ga karatuttuka ƙarƙashin ilimi na tarikh al-mazahib al-fiqhiyya. Mun nuna cewa al'umma sun kasamu gida uku wurin bin Qur'ani da sunna. Na farko, akwai waɗanda kawai su abin da Qur'ani da sunna ya faɗi kawai suna doka, ba su da komawa kan me magabata suka faɗi. Ga aya, ga hadisi, aiki zai. To kai dan bid'a, babu shakka ce. Na biyu, suna bin Qur'ani da sunna suka kama ƙungiya ƙwaya ɗaya ko malami ɗaya. Ga aya, ga hadisi, mai Maliku ya faɗi, ko menene kuma bayan Maliku ba su komi, kai ma dan bid'a. To na uku shine bin Qur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata, baka taklidanci.
Me Maliku ya faɗi yayi kusa da abin da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ke shi a kama. Gobe ga na Maliku, a na Shafin da ya fi hujja, shi a je Maliku a kama Shafi. Wanga ne sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ba yanda zaka iya fahimtar Qur'ani, wallahi shi ka bi kan waɗanga malumma na fiki, shi su kai ka zuwa ga sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anyan da zai kiyaye bid'a anya ne guda, zan nanata, bin Qur'ani da sunna a bisa fahimtar salaf. Su wane ne salafinmu? Su ne wa'yanga fukaha da suka wuce. Su ma wane ne salafinsu? Wayannan tabi'ai. Wayannan tabi'ai wane ne salafinsu? Annabi. Wayannan sahabbai wane ne salafin? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi yasa wayanga fukaha su za su kai mu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana neman ka kai Akosombo, kaga she ka bi wayoyin ga da aka aje. In kai namiji ne, je ka shiga cikin Akosombo ka ce da ka jawo direct, she ka ƙone. Ana gane shi yasa she ka bi matakai insha Allah. Shi yasa Allah ya tabbatar da mu wurin gane Qur'ani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ba da batawan lokaci ba, bayan wanga shimfuda za mu soma karatu da yardan Allah madaukakin sarki, wanda shine darasi na farko, kuma fanni da za mu yi karatu a ciki fanni ne na usul al-fiqh insha Allah. Me yasa? Sabida usul al-fiqh har yanzu shine uwa na fiqh, shine zuciya na fiki. Muka iya muka kasance mun fahimci, muka iya kasancewa mun kulla, muna da zurfin fahimta game da zuciya na fiki, to sauran fikin nan duka baki ɗaya za mu kasance zai zama muna abu ne mai matukan sauƙi. Shi yasa za ka ga cewa kusan kowane daura da za mu yi, shi ka ga mun dan sokala ilimin usul fiki dan kadan a ciki, domin shine uwa na fiki. In kai ka fahimci usul fiki, to bawan Allah, sauran bangarori na fiki, tunda alqawaid alfiqhiyya, maqasid, tarikh almazahib alfiqhiyya, sannan ilimi na siyasa ash-shar'iyya da ilimi na alfiqhul muqarar, bawan Allah, zai zama maka abu ne mai matukan sauƙi. Kamar yanda malumma suka ambaci, man hurrimal usul hurrimal usul, duk wanda aka haramta mai fahimtar ilimi na usul, to bawan Allah, ba ka kai ga fahimtar fiqh insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya dace da mu yi a cikin wanga daura, da fanni na gaba za mu duba shine ilmul qada. Amma ganin cewa mun juma da daura, sai muka ga wanga ya zama shine mabudi, zai buɗe hanya mu iya karatun ilmul qada daura da zai zo in Allah ya so ya yarda. Bayan ilmul qada sai mu je qadaya fiqhiyya mu'asira. Muka iya muka yi wanga, to lalle fannoni na fiki baki ɗaya kusan na ga cewa mun iya mun sauke shi, sai mu ga abin da za mu yi nan ga gaban Allah ya so ya yarda. Allah ya tabbatar da alheri insha Allah subhanahu wa ta'ala. Littafi da za mu yi karatu a ciki shine littafi da duka mu baki da muka ga al-mukhtasar ne fil qawaid al-usuliyya, wanda za mu zo mu ji sunan littafin, mu ji wanda ya wallafi littafin, mu san wannan malami wani kulliya ya kasance yana karantarwa insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zaka samu yana karantarwa ne a kulliya na shari'a a Makka al-Mukarrama, wato jami'a da muka sani na Ummul Qura insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanga zai nuna maka cewa shi ilimi na shari'a shine ilimin da ya mamaye kowane fanni. Duk wanda ya fito kulliya na shari'a, zaka ga, ka gafarce ni, karuwan almajiri ne. Wane ne karuwan almajiri? Ya dandani komi. Shari'a zaka dandani fiki, zaka dandani akida, zaka dandani luga, zaka dandani kaza, zaka dandani kaza, komi zaka ga cewa ka dandane shi insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda baka samun shi wani kulliya insha Allah. Wani kulliyan da ka shiga, abin da ka shiga yin shine zaka je ka karanci kade insha Allah subhanahu wa shede in ka fita wajen kulliyan ka je ka samu wayan gas ilmomin da ba a karantarwa a kulliyan ka insha Allah. Shi sa abin da akwai shi kenan, littafi da za mu yi karatu a ciki kenan. Gabanin mu soma, zan yi tawassuli da daidai da dan faɗi wanga lokacin har ƙarshen daura, ladan baki ne kai ga babban malamin mu Sheikh Yusuf Sa'id Yahya. Allah ya jin kan malam, Allah ya sa ya huta.
Malamin da ya karantar da Malam Sheikh Suleiman Muhammad Ibrahim Bamba, shi ma Allah madaukakin sarki ya jin kansa, da dan uwan sha Sheikh Salih, shi ma dukansu baki ɗaya Allah ya jin kansu insha Allah. Sannan kuma ina matukan farin ciki, sa'annan kuma da godiya da dan uwa wanda ya kasance muna alfahari da shi, shine Malam Suleiman Ubaira. Duk inda yake muna masa fatan alheri, Allah ya kiyaye sa. Wanga littafi nuskhan shine wanda ya bani da kyakkyawan fahimta, ya ce malam ka karantar da wanga littafi. Ashe wanda ya maka wanga kyakkyawan zato, dole kai ma ka masa fatan alheri. Duk inda yake, karatun ga da za mu yi daidai zai zo gare shi insha Allah na lada, kuskure zai saura gare wanda zai karanta littafin insha Allah. Shi ma Allah ya kiyaye, da sauran yan uwaye da ke tallatar da addini na musulunci a wanga gari da wajen garin ga duka baki da muna musu fatan alheri insha Allah subhanahu wa ta'ala. Malumman mu na sunna dole ne mu ta kamba masu wayanda sun shuɗe da wayanda ke halin rayuwa. Su ne wanda yau kana iya buga ƙirji ka kasance kana da nisfin sa. Jiya ka ga duka da naka sha haka ganka da gajeriyar wando, amma yau kana jin daɗi kana buga ƙirji mu yan sunna ne, ka zauna kan Facebook ka ci uban yan bidiya. Da wallahi da jiya ne ka check su suka karɓi dukan, suka karɓi cin mutuncin. To in ka zauna dole kana kambama musu kuskuren su, ka kasance ka manta da shi, ana ganewa domin yanayin da suka samu kansu a jiya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Da'iman mu ta tuna da malumman mu na baya, wanda da mu ambaci daga ciki Sheikh Abdulsamad Habibullah, Allah ya jin kan malam Adam Baba, shi ma Allah ya jin kanshi, Sheikh Tawfik Allah ya jin kanshi, da sauran waɗanda ke halin rayuwa, wanda ya kasance limami na Ashanti Region Sheikh Dr. Ismail Adam, shi ma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da alheri a cikin rayuwarsa, da sauran malummanmu na sunna duka baki ɗaya, wanda lokaci bai sama mana mu ambaci sunansu, duk inda suke muna musu fatan alheri. Allah nake roka ya taimake ni in faɗi daidai. Na faɗi daidai wanga lokaci har ƙarshen karatu baiwa ne na Allah. Kaga na yi kuskure a guna ne, kasancewa na dan misilin almajiri da la'alla zamiya na shaitani, kamar yadda Imamu Ahmad ya fidda shi a cikin musnadin shi game da Abdullahi dan Mas'ud. Duk lokacin da za a yi sokaci jawabi game da musulunci, sai ce daidai baiwa na Allah, kuskure a gunsa da la'alla zamiya na shaitani. Allah ya taimake mu baki da fahimtar wanga littafi, aiki da littafin, sa'annan Allah ya taimake mu mu fahimtar da sauran yan uwaye in lokaci yayi insha Allah. Ba da batawan lokaci ba, sai mu je cikin littafi kai tsaye mu ji mukaddima na malam insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda karatu za mu yi kwana ne 4 yau har zuwa ranar Alhamis da yardan Allah, in abin da bai fi karfinmu ya faru ba. Abin da ya fi karfinmu da yardan Allah in ya faru, dole a dage karatun a ga wani lokacin da ya dace a yi, amma yanda aka saranta za a yi karatun tun wanga lokaci har ranar Alhamis. Fata mu iya sauke littafin. Ba mu mun sauke littafin ba, duk inda muka saya kwalliya za ta biya kuɗin sabulu insha Allah, sai a je a karasa sauran a gidan Allah ya so ya yarda. Littafin kuma kamar yadda malam zai ambaci, zaka ga akwai misalai da dama, akwai kuma aikaceceniya da ke cikin littafin. Aikaceceniyar da ke cikin littafin za mu bar makawunanmu mu je mu kasance mun aiwatar insha Allah. In kana da dan matsala ne cikin wayannan aikaceceniya, an ka tambaya jawabin da akwai shi sha bayar, albashin mu iya sauke littafin sa. Ba komai cikin littafin za mu karanta a nan ba, wayansu aikin ni za ni gida in yi nawa, kai ma za ka je gida ka aiwatar da naka insha Allah. Shi sa yanda tsarin karatu zai je ke gana, amma da ba ta lokaci ba, mu ji shimfida na malam. Na
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya soma da basmala, soma da sunan Allah mai rahma kuma mai jin kai. Ai asali mun san cewa duk lokacin da aka samu jar wa majrur yana da alaka da wani abin da ya kasance an hazzafe shi wanda ana kaddarawa. Shi sa abin da malam ya zo da Bismillahir Rahmanir Rahim, wato da sunan Allah mai rahma mai jin kai, za mu soma wanga karatu na wanga littafi na wanga daura na 14 insha Allah. Na
قال المؤلف جزاه الله خيرا.
Qala al-muallif, wanda ya kasancewa wallafa littafin ga da yau za mu soma karatu a ciki, muna masa fatan alheri, sannan Allah ya saka masa da alheri. Wanda wanga addu'a na nuna cewa malam na nan Halin raye yana nan kuma yana karantarwa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa duk inda yake Allah ya saka masa da alkhairi. Na
الحمد لله وحده.
Sai malam ya soma da alhamdulillahi wahda. Wai lalle godiya, yabo da jinjinawa na Allah ne shi kadai. Yabo, godiya da jinjinawa gaba ɗaya na Allah ne shi kadai. Irin yabo da za a yi ma Allah, irin jinjinawa da za a yi da Allah, irin godiya da za a yi ma Allah, ba wanda ya cancanci wannan yabo, ba wanda ya cancanci wannan godiya sai dai Allah madaukakin sarki shi kadai. Na'am.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
Bayan wannan, ai dama duk inda kaga an ce ka bi Allah, zaka ga an ambaci suna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mala ya ce sira da aminci kuma su tabbata akan nabi, wannan shi ba annabi wanda ya kasance babu wani ba annabi bayansa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
أما بعد.
Sai mala ya ce amma ba'd. To bayan wayan ga godiya, sa'an nan da sira da salati akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi mala ya ce bayan wayan ga ababa guda biyu, ga abin da dan kasance zan ambaci muku, wato fasl ma za al-khitab. Malam zai fassale abin da ya gabatar da abin da zai zo bayan ba'adun insha Allah. Sai malam ya ce
هذا مختصر لطيف.
Malam ya ce fa haza, kaga abin da ke riƙe da kanga, wanga littafi da ke hannun kanga, mukhtasar, abu ne da ya zama gajeriya, ba abu ne da malam ya faɗaɗa ba, malam ya lafasa ita wanga littafi. Sa'annan latif, abu ne kuma mai matukan sauƙi wanda fahimtansa ba sai ka samu wuya ba. Shi yasa abin da malam ke son ka gane kenan. Na'am.
جمعت به طائفة من قواعد الأصول وقواعد التفسير.
Malam ya ce ya jama'a a cikin ita wanga mukhtasar latif. Menene abin da malam ya jama'a ciki? Ta'ifa, wayansu bangarori, min na daga qawaidul usuliyya, shine ka'idodi na ilimin usul, wanda gaba mun zo mu duba menene alqawaid al-usuliyya, sannan menene alqawaid al-fiqhiyya. Ababa ne ɗaya ko dai ababa ne da suka kasance sun sha bamban insha Allah. Yasa cikin wanga littafi, gajeriyar littafi mai saukin fahimta, me ke ciki? Malam ya jama'a ma wayansu ka'idodi da za su taimake ka wurin fidda hukunci a cikin Alkur'ani da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa qawaidit tafsir, sa'annan da ka'idodi kuma da zai taimake ka wurin fahimtar ita tafsiri insha Allah. Na'am.
مما تكثر الحاجة إليه في فهم النص والاستنباط منه.
Mimma takthuru hajja, wannan da ya kasance a cikin wayan ga ababa da malam ya kasance ya lakasa ma, malam ya ce haja, bukatuwa na matukan mai yawa game da shi wanga ilimi da malam zai bayyana maka a wanga lokaci, wato ana matukan bukatan shi. Bukatan wannan ilimi me yasa? Sai malam ya ce me ilayhi fi fahmin nas, shine abin da zai taimake ka zuwa ga fahimtar nassi. Wayan ga ka'idoji na usuliya, na fakahiyya, na tafsiri, abu guda ya sa malam zai maka bayanin shi, shine kawai ya kai ka zuwa ga fahmin nas, fahimtar nas. Ashe ba na ga nassi ba, ka fahimci nassin, haka ake tabbaka nassin, ina ake tabbaka nassin, ina ne ba tabbaka nassin. Shi sa duk wanda ya ce maka na ga nassi, shi ka tambaye shi ka fahimci haka ake tabbaka shi, nan ake tabbaka shi, ina ne ba tabbakawa, dole ka sani. To abin da yasa malam zai zo maka da ka'ida, shi yasa mu bar saurin ga hadisi, mu bar saurin ga aya. A'a, aya mananta kenan, haka annabi ya karantar da sahabbai, haka sahabbai suka karantar da tabi'a, haka aka karantar har ya kai gare mu. Shi yasa malam nan ya ce mai fahmin nas, ba nassin ba, fahimtar nassin. To abin da yasa malam zai zo maka da wayan ga ka'idodi kenan. Na'am.
والاستنباط
Wal istinbat min, sa'annan da istinbat, zaka ga ga nassin, bayan ka fahimci nassin ka iya fidda hukunci a ciki. Ga nassi ka fahimce, ka gane a'a, Allah na nufin abin ga wajibi ne a yi, a Allah na nufin abin ga haramun ne a bari, a Allah na nufi da abin ga mandubu ne, ka ga dama ka in ka ga dama ka bari. To istinbat, wayan ga ka'idodi taimakon da za su maka ke nisa. Kawai karatun ga da za mu yi, ababen da ake son ka gane ciki abu guda ne, gaya da maksudin karatun ababa ne biyu. Na farko, fahmin nas, zaka fahimci nassi. Na biyu, istinbat min, zaka fidda mai hukunci a cikin wa'annan mai nasosi na Alkur'ani da sunna. Na'am.
واعتنيت بترتيبها والاستدلال بأمثلتها وتبادلها.
Sai malam ya ce lalle na isu bitartibiha, ta wurin jeranta shi. To da malam ya kasance muktasar ne, malam ya jeranta littafin, ya saranta littafin ta wani hanya. Sai malam ya ce wal ikthari min amthaliha, ta hanyar da malam ya zo da misalai masu matukan yawa. Zaka ga misalai kamar yadda ake cewa bil misali maza yartaduhul maqal. Lalle da misalai sai kaga bayanin da ake so, sai kaga cewa ya fito fes. To bayan malam ya zo da ka'idodin, ya zo da amsila, misalai masu yawa, sa'annan wata mari ne a malam ya zo kuma da mai ababen da za a baka ka je ka jarraba, kai ma ka iya gane ka fahimci ko baka fahimci ba insha Allah. Yanda malam ya saranta littafin ke ga me yasa malam yayi haka na?
ليحصل الطالب ملكة
Kaji, wato bayan wanga karatu da zamu yi, abinda malam ke son ka cimma, talib ni da kai da dukkan mu baki da muka zama almajiri, malaka at-tatbiq, zamu samu malaka, zamu samu full control wurin tabbaka ka'idodin. Duk wanda ya san ka'ida, ya fahimci ka'ida, abu na gaba ka iya tabbaka ka'ida. Shi sa ka sa ka'idan aljifunka kaman gujiya ne, da ka ji wani motsin ciki na yunwa sai ka fitar ka ci. Muna ganewa? To abin da ya sa malam ya zo da shi sa, me yasa za mu yi wanga karatu? Kawai mu fahimci nassi, bayan fahimtar nassi mu iya istinbat. To ƙarƙashin mun sai malam ya zo da misalai da dama, ya zo da aikaceceniya da dama. Kawai malam ya yi ne domin ya taimaki almajiri wurin malaka na mai at-tatbiq, na tabbaka wa'in ga ka'idodi. Na'am.
ويتمكن من أعمال القواعد في فهم النص على وجه صحيح ودقيق.
Sa'an nan kuma zai tabbatar mene imal wurin aiki na alkawa'id, wa'annan ka'idodi, lifam wurin fahimtar nassi, ala wajihin, ta wani huska, sahihin, wanda ya zama nagartacce gaskiya. Wato ashe akwai fahimtar nassi wanda ya zama gairu sahih, ba haka bane, ba ma'anan nassin kenan ba, wanda ke sa'an nan kuma da zurfin fahimta. Abinda yasa malam zai zo maka da wa'anga misalai, sa'an nan da wa'anga aikaceceniya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa abinda ake nema wurin almajiri shine ka iya fahimtar nassi ta hanyar da ya kasance ingantacce, sa'an nan kuma kana da zurfin fahimtar ita nassi insha Allah. Na'am.
ولا شك أنه كسائر أعمال البشر محتاج إلى مزيد نظر وتدقيق.
Sai nuska na da naku ya sha bambam. Malam ni nan ina da waja'altu ala khamsati aqsam. Sai malam ya ce a ƙarƙashin jeran ta littafin, ya shirya littafin a babi ɗaya ɗaya guda biyar. Na farko, qawaid al-amr wan nahy. Abinda malam zai fara karantarwa, ya zo da qawaid al-amr wan nahy, farkon babi kenan, farkon abinda malam zai zo, wal am wal khas. Sa'annan na biyu zai zo maka da am ne da khas, wal mutlaq wal muqayyad. Babi na uku yayi bayanin mutlaq da muqayyad. Na gaba, wal mantuq wal mafhum. Sai malam ya zo maka da mantuq da mafhum. Wa khamiswa, na biyar, qawaid mutafarriqa. Zai zo ma da wayansu ka'idodi wanda suka kasance sun wawwasu, wanda ba samun shi ƙarƙashin amr da nahi, ba samun shi ƙarƙashin am da khas, ba shi ƙarƙashin mutlaq da muqayyad, sannan ba shi ƙarƙashin mantuk da ne mafhum insha Allah, wanda ba ya tattara su fi babin wahid, a babi ƙwaya ɗaya, sun kasance suna wasan su ne insha Allah. Abinda malam ke son kaga yasa babi daidai biyar ke cikin wanga littafi. To mu je wala.
ولا شك أنه كسائر أعمال البشر محتاج إلى مزيد نظر وتدقيق.
Kaji. Malam ya ce babu shakka wanga littafi da nace muktasar kuma latif, ko babu shakka ka sa'ira a amalin bashar, yana nan ne kaman sauran aikaceceniya na mutum, wato littattafai na mutum. Me malam ke kasancewa muhtajun, yana da bukatuwa ila zuwa ga mazidi nazarin, wurin mai zurfin lura, ana ganewa, sa'an nan kuma da mai albahth ad-daqiq, ana ganewa, wato ayi zurfin bincike, wanda cikin zurfin bincike za a iya gane kamar nan malam bai yi bayani da zurfi ba, ko kuwa la'alla nan ma malam ya yi kuskure. Abinda malam ke son ya nuna ma, kar ka samu shakka za a iya samun kuskure cikin littafin. Muna gane, tun da ba Qur'ani bane, tun da ba wahayi bane da ya fito bakin annabi, za a iya samun kuskure. To shi malam ya tun tabbatar ma, in ka gani dama ya tun maka bayani, amma kai ne ka cika baki ban kuskure, to da kai kuskure kai ne abin zargi. Amma duk wanda ya ce ina kuskure, in yayi kuskure ka zarge shi, kai zomo ne. Mun gane wannan magana? To mu je.
وتدقيق.
Ina aiwa.
Wa tanqih shine al-bahth ad-daqiq, shine ayi zurfin bincike. Na'am.
ومراجعة وتصحيح.
Wai ka ji muraja, dole kuma wani gaba malam zai zo ya raja a shi littafin. Sai sa kar ya baka mamaki, wani lokaci za ga malam ya raja littafin, ababen da ya ce ya kara, ababen da ya ce ya fitar, ababen da ya ce ya kasance ya gyara, za ka samu ya aiwatar. Wa tashihin, sannan ababen da aka samu na kuskure sai ka ga an gyara insha Allah. Ba shakka an ya samu wanga. Na'am. Wa ana sa'il.
وأنا سائل كل من طالعه ألا يحرمني نصحه ورأيه وإفادته.
Kaji sai malam ya ce wa ana sa'il, abin da nake nema ne ga kulla duk wanda man tala'a, duk wanda ya karanci littafin, duk wanda ya bibiyi littafin Allah, ina masa nasiha, ina nema, ina fata abin da nake nema kai ya haramta min me nasiha, shine nasihansa, wa ra'yahu, sa'annan da ra'ayinsa, sa'annan wa ifadatu, abin da ya amfani cikin littafi. San ka karanci wani abu kaga cewa nan da malam ya ce kaza, to malam zai zo maka da rakmun shi na tawasul, zaka iya ka je ka buga masa. Kaga roƙon ka yayi, in ka gani ka kiya, to kusan cewa abin da malam ya roke ka, ka haramta mai ya amfanu da nasihanka, ya amfanu da abin da kake ga da a kara, abin da kake ga a rage insha Allah. Amma sai cancanta. Kana ganin doktor shedi ƙarami nan ga zan rubuta mai me in ce masa ya gyara mai don Allah. Shi sa kar yi sanin gari, kar kai sanin gari, ka bar wayanda suka cancanta su za su tura mai wannan sako. Namu ne za mu karanta gwargwado da Allah ma abin da ya fari mu kasa fahimtar menene abin da yake nufi. Shi sa wanda suka zamo sa'ansa su ne wayanda za su aiwatar da wa. Ana ganewa, kaga ya ajiye kansa kasa, to kai kar ka je ka yi izgilanci ka kunyata. Muna ganewa, kamar yadda da muke karatun tarihin almazahib alfiqhiyya, wanda su Imamu Malik suna cewa muna kuskure. Ana ganewa, to shi kai dan misilin almajiri kana karanta wani magana game da Imamu Malik, kai nan Imam ya yi kuskure. Na ransa in ka je gaban malami ka ce nan kuskure na Imam Malik, karatu ma ba zai taba karantar da kai ba, domin ya san kai ba almajiri ba. Shi dai ka ce nan malami kaza ya ce Imamu Malik bai daidai ba, magana kawai ke. Muna ganewa, shi sa kai ka doki kuskuren Malik ta hanyar mujtahidi saran Imamu Malik ko wanda ya fi Imamu Malik. Muna ganewa, shi sa kuskuren malam doktorin ga gaskiya ba za mu yi mu tura masa ba, sai dai wanda suka zamo sa'an sa insha Allah. Muje.
وأسأل الله تعالى بمنه وكرمه أن ينفع به كاتبه وقارئه.
Kaji as'alullah, sai ma ya ce ina roƙon Allah ta'ala bi mannihi, da ni'ima na Allah, wa ƙarami, sa'annan da karamci na Allah, an yanfa'a, Allah ya amfana, bihi, da wanga littafi, katiba, wanda ya kasance ya rubuta, sa'annan wa qari'a, da wanda kuma ya karanta wanga littafi. Kaga malam ya muna addu'a dukan mu baki da na wa an yabu.
وأن يرزقنا الإخلاص ويمن علينا بالقبول.
Sai malam ya ce yana roƙon Allah ya azurta mu da ikhlasi, wa ya munna alaina, sannan kuma Allah ya muna ni'ima na wurin karɓan wanga aiki. Muna ganewa, yana fatan Allah ya karɓi masa wanga aiki da dama amfanu a ciki. Na'am. Wa sallu.
الله وسلم وبارك على عبده ورسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Sai malam ya kuma kulle da yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Wa sallallahu, ya ce ina neman sira da aminci, sa'annan da albarka na Allah, ala abdihi, akan bawansa, sa'annan da manzonsa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, sa'annan da iyalansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina, dukansu baki ɗaya. Ga sirri na addu'a: ka buɗe addu'anka da yi ma Annabi salati, ka kulla addu'anka da yi ma Annabi salati, ka ga mamaki. Irin shi malam ya aiwatar insha Allah subhanahu wa ta'ala. Malam kuma ya nuna muna me yasa ya rubuta littafin, me yake son mu cimma littafin, me yake buƙata a gunmu game da littafin. Ya nuna littafin za a iya samu kuskure, kamar yadda aka tambayi Imamu Shafi'i me yasa ake samun kurakurai a cikin littattafai, sai ya ce kun manta maganan da Allah madaukakin sarki ya ambaci cikin Alkur'ani ne, afala yatadabbaruna alquran, shin ba za ku yi tadabburi game da Alkur'ani ba? Walau kana min indi ghairillah, inda Qur'ani ya fito wurin wani Allah, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da kun samu kurakurai da dama. Sai wanga aya na nuna ma duk littafin duniya za a iya samun kuskure a cikin insha Allah, banda Qur'ani, banda sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Muna ganewa, shi sa abinda malam ya sunan malam.
ومعه الدكتور عبد الله بن صالح الكعبي.
Na'am.
كل هيئة التدريس في كلية الشريعة بجامعة أم القرى.
Kaji sunan shi Abdullahi ibn Salim Kabo, sunan malam kenan insha Allah. Yana cikin kuma ɗaya daga cikin mai manyan malumma na karantarwa fi kulliya a shari'a, na kulliya na shari'a bi jami'a Ummul Qura, na jami'a na Ummul Qura wanda ke Makka insha Allah subhanahu wa ta'ala. To ga malam ya zo da rakmun shi na tawasul insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kai sai bayan mukaddima na malam za mu je mu ji bayani da malam zai muna a cikin littafin. A gurguje, malam ya bar mun fahimci littafin abin da ta ƙunshi shine ka'idodi na usul da ka'idodi na tafsiri, kuma duka malam ya zo da shi saboda ababa guda biyu. Na ɗaya, ka iya fahimtar nassi na ɗaya ke. Maksudi na gaba, ka iya istinbat a cikin wannan nassi. Muna gane ma'anar magana? To yanzu gabanin mu shiga, malam ya soma da qawaid al-amr wan nahy, kamar yadda ya nuna shine babi na farko. Mun san ka'ida wanda jam'un shi shine qawaid. Da muke karatu na al-qawaid al-fiqhiyya mun yi bayani mai zurfi game da ma'anan ka'ida fil lugha, sannan ma'anan ka'ida wurin malumma na fiqh. Abinda nake son ka gane shine ka'ida, abinda ake nufi da ka'ida shine asas shay ko asli shay, abinda ya riki wani abu. Muna ganewa? Kan wannan asal ana iya gina sauran mai bangarori na wannan abinda ake tattaunawa. To abinda ake nufi da ka'ida kenan. Shi yasa zaka ga Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani bai zo da mufradi na ita qawaid ba, sai ya zo da qawaid. Cikin Qur'ani ba inda zaka ga ka'ida, amma zaka ga alqawaid a cikin Alkur'ani. Nan ga kusa kusa game da Annabi Ibrahim da Isma'il, wa idh yarfa'u Ibrahim, shi Allah ya ce mai alqawaid min albayt. Ana ga to menene alqawaid? Shine ya dage ita fila, abinda zai riƙa wannan gida. Shi yasa abinda ake nufi da ka'ida na usul shine abinda ya riƙa shi fannin wanda ake gina fikihin kanta insha Allah subhanahu wa ta'ala. To ita ne abinda ake nufi da ka'ida fil lugha. Amma wurin malumma na fikihi in suka ce ka'ida, abinda suke nufi da ka'ida kaji shi amru ne kulli, wani lamari ne, wani umurni ne da ya zama ya mamaye komi baki ɗaya. Duk abin da ke da alaka da wannan lamari zaka same shi cikin wannan lamari. Muna ganewa? Wanda ɓangarorin wannan abu ana iya a gina ta kan wannan asal, sa'annan kuma a iya fahimtar hukuncin ɓangarorin game da asalin. Mun gane ma'anar magana? An fahimci ga asali, sai ka gina abu kan wannan asali, kana iya ka fidda hukuncin abin da ka gina kan asalin domin kana da mai fahimtar asalin. To wanga abu shine abin da ake nufi da ka'ida. Muna gane? Yanzu me ya riƙa wanga masallaci? Ba filas sun gaba? Yasa in kana son ka iya fahimtar wa'anga ababa da ke cikin masallacin, to in ka duba filan za ka iya fahimtar wa'annan ababa. To shine abin da ake nufi da ka'ida. Shi yasa ana baka shine ka iya gina sauran ɓangarorin juzi'iyatin wannan asal, duka ana iya samu hukuncin su cikin wannan asal insha Allah. Shine abin da ake nufi da ka'ida insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan kowane fanni na da ka'idan shi. Ilimin nahwu yana da ka'idodinsa, sannan kowane babi kuma da ka'idansa mabambanta. Kaman ka zo ilimin nahwu, za ka zo alkalam tana da ka'idanta, in ka je ism tana da ka'idanta, in ka zo fi'il tana da ka'idanta, harf tana da ka'idanta, fi'il madi tana da ka'idanta, fi'il mudari tana, haka za ka samu. Ana baka ka'idan domin ka iya fahimtar babin gaba ɗaya, domin ba ka iya haddace babin duka, amma da aka baka ka'idan ka fahimci ka'idan, duk abin da ya zo sai ka dibiya kan ka'idan. In ya wafaka da ka'idan sai ka bada hukunci, in bai wafaka ba sai ka ce a wan bai daidai da wan ba, shi yasa abin ga ba haka ba. Muna gane ma'anar magana? Amfanin ka'ida kenan insha Allah subhanahu wa ilimin Qur'ani tana da ka'idodinta, ilimin tafsiri tana da ka'idodinta, ilimin fiki tana, duk ilimi da ka sani tana da ka'idodinta insha Allah. Yasa in kana neman ka kware game da wani ilimi, game da wani fanni, bawan Allah, abinda ake son ka soma da shi shine kawaid na wannan fanni. Ba ga shi yasa ake nuna ma almajiri gabanin ka kware da luga, Kar ka shiga masarrufi, ka haukace. Ana ganewa? Abin da ake neman ka soma da shi ne wani abu, kawaid al-lugha al-arabiyya, ai shine ilimin nahwu. Shi yasa abin da ake somawa da shi kenan. To abin da yasa malam zai zo da wayanga ka'idodi ba don komi ba, domin iya fahimtar nassin, ka iya istinbat kuma a cikin wannan nassi. Hatta ilimin duniya ita ma tana da ka'idodi. Science, tun daga physics, ba ta da fundamentals ta, ba ta da principles ta, ai tana da theory. Har theory wayansu ma suna da laws. In kana neman ka fahimci wannan fanni, to she da wayanga principles, she da wayanga fundamental, she da wayanga theories, she da wayanga laws, insha Allah. To haka kuma ilimin addini na musulunci, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu menene hukuncin koyon ilimin fiki? Wajibi ne ko dai haramun? Eh, wajibi. Ya kai ka sani? Kaga nan bai da ayan da zai ga abin da ya faɗi, amma shi da ka'ida. Wasu aha ma la yatimmul wajib illa bi haka. Sai sa yanzu Qur'ani ai wajibi ne. To fiki kuma ai zai barka fahimci Qur'ani. To yanzu fiki wajibi ne. Kaga fiki juz'u ne na ita Qur'ani. To yanzu me ya barka gane hukuncin juz'in? Shine ka'idan nan da kake riƙe da shi. Yanzu mun gane abin da ake nufi da ka'ida. Sai ka samu ka'ida, wani abu bako ya zo, me za ka yi? Dibiya kan ka'ida. In yayi daidai da ka'ida, to ba shi hukuncin ka'idan nan, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa? Yanzu menene hukuncin sai ruwa ka yi alwala in ba ruwa? Me? Wajibi. Me yasa? Saboda ai za ka kai wajibi. Menene wajibin sallah? In kuma ba da alwallan ba, ba sallah. In ba da ruwa kuma ba sallah. To kaga abin da ake nufi da ka'ida kenan, insha Allah. Ma la yatimmul wajibi illa bihi fa huwa wajib. Sallah wajibi, alwala wajibi, ba ruwa kuma ba alwala, to dole ka je ka so ruwa, insha Allah subhanahu wa ta'ala. To yanda ka'ida yake ke ga, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sai abin da nake nema mu fahimci kenan. Ana ganewa? Na'am. Yanzu bayan wannan, abu na gaba, duk ka'ida da ka gani duniya tana da istithna'at. Muna ganewa? To every rule, ba shi Turawa ke cewa there is or there are exceptions. Isa don Allah, in ka ga ka'ida, ba ko ina ke tabbaka ka'idan ba. Akwai inda ka'idan ba ta aiki. To dole bayan ka san ka'ida, ka fahimci ka'ida, ka san tabbaka ka'idan, ka san kuma inda ka'ida ba ta aiki, insha Allah subhanahu wa ta'ala. To muka zo karatu, wayan ga ababa duka za mu gani. Abu na gaba, ka'idodi da za mu yi karatu ƙarƙashin wanga littafi, akwai kawa'id da suka zama usuliyya, sannan akwai kawa'id fiqhiyya. Shin ababan ga ɗaya ne ko dai sun sha bambam? Akwai maluman da ke ga duk abu ɗaya. Gaja alkawaid al-usuliyya shi ne alkawaid al-fiqhiyya. Sai wasu maluma suka ce a'a, sun sha bambam. Menene bambancin su a taƙaice? Shine alkawaid al-usuliyya aiki ƙwaya ɗaya take, tana taimakon ka wurin istinbatin hukunci. To kawaid fiqhiyya ita me take? Tana taimakon ka wurin fahimta da tabbaka ita wannan hukunci. Muna gane bambanci? Shi yasa me kawaid usuliyya ke yi a taƙaice, in dai kana son ka ce sun sha bamban, shi yana nemo taimako wurin mai istinbat. Me kawaid fiqhiyya ke yi? Me kawaid fiqhiyya ke yi? To ba ku magana, daura ake yi, ba wazi ba. Na tabbakawa, ana ganewa ko fahimta. Bayan ka fitar, dole ka fahimci, sa'annan ka tabbaka. To wanga fanni ke. Yanzu mun gane bambancin ka'idodi usuliyya sa'annan da ka'idodi da suka zama fakahiyya. Ana gane? To kawaidut tafsir fa, su menene kawaidut tafsir? Shi me yake yi? Bayyana tafsiri. Ga aya, ka sanya zaka iya me kasancewa ka fahimci ita aya, sannan ka tabbaka, ka karantar da shi daidai wa daida. Muna ganewa? Kawaid al-lugha al-arabiyya ita me take? Wurin fahimtar me lugha al-arabiyya. To haka lamarin yake baki da insha Allah. To bayan wannan, kai sai malam zai soma da farkon babi, qawaidul amr wan nahy. Me yasa malam ya soma da qawaidul amr wan nahy, bai soma dogon surutayya ba? Ai dama ilimin usulul fiqh da muka yi a baya, ababa ne guda huɗu ke ƙarƙashin ilimin usulul fiqh. Ko dai menene na farko? Ahkam. Menene na biyu? Adilla. Menene na uku? Dalala. Na ƙarshe shine mai hukam. To ƙarƙashin ai sai an fidda hukunci za a nemi dalilin hukunci. Sai an ga dalilin za a iya ga dalalan ita dalilin. Kuna ganewa? To shi yasa ƙarƙashin hukunci, ai mun san ma'anar hukunci shine khitabu shari, shine zance na Allah da manzon shi, Allazi yata'allaq bi af'alil ibad, wannan da ke da alaka da aikin bawa. In kuma aikin bawa ai ababa ne guda biyu, ko dai ba haka ba? Aikin bawa me da menene? Shi ne da bari kawai. To shi yasa malai soma da ai dama mun ce ita usul fiqh ne take tana istinbat ne na hukunci. To yaushe ake samun hukunci? Ana samun hukunci wurin yi ne da wani abu da bari, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yasa malam ya soma da wanga lamari. Sannan mun san ahkamun ma ai tana nan gida ne biyu. Muna da taklifi, sa'annan muna da wad'i insha Allah. To ƙarƙashin taklifin ai ababa ne guda biyu, amrun da me da nahi. Ƙarƙashin amrun kuma ababa ne biyu, me da me? Wajib wa maza wa mustahab. Sa'annan ƙarƙashin nahi kuma ababa ne nawa? Biyu, shine me? Makruh, sa'annan da haram. To baina maza amru da nahi muna da abin da ya zama ikhtiyar, shine wala mubahun ko kuwa jaiz insha Allah. To abin da yasa malai ya soma da qawaid na amr, shi yasa usulul fiqh na somawa ƙarƙashin menene? Amr ne da wani abu da nahi insha Allah subhanahu wa ta'ala. To ƙarƙashin ita aka har yanzu muna da kuma wad'i. Yanzu yaushe za ka yi, ya za ka yi, me za ka yi gabanin ka yi umarnin, me za ka yi gabanin ka bar ita hanin insha Allah. To shine wad'i. To ƙarƙashin shi ne muna da rukun, muna da sharati, muna da sababi, muna da mani, muna da siha da sauransu insha Allah. To abin da yasa malai ya soma da shi amr wan nahi kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu abu na gaba ƙarƙashin wanga babi, abin da ake son ka gane shine za mu san ma'anan amur. In aka ce amur, menene amur? Na biyu, za ka san alamomin gane amur. Ana ganewa. Na uku, me ita amurin ke nunawa? Muna ji, ina son lahasa babin. Shin amurin na nuna wajibi ne? Shin yana nuna faur ne? Shin yana nuna takrar ne? Ko yana nuna siha ne? Ko me yake nuna? Ababa ukun ga za mu duba ƙarƙashin wanga babi. Shi yasa na farko malam ya nuna ma menene amur. She gwada ma alamomin da zaka gane wani umurni ne cikin Alkur'ani da Sunna. Bayan wannan sai ka gane wannan umurnin shin wani irin umurni ne, wajibi ne ko mustahabbi? Shin ana neman ka yi gaggawa ne? Shin ana neman ka nanata ne? To kaga in kai ya ka fahimci wa da kaga umurnin Allah, ka san wan wajibi ne, ka nemi wanga faur ne, ka san wanga takrar ne, ka san wan kaza ne, ka san wan kaza ne. To abin da za mu duba ƙarƙashin wanga babi kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane. To yanzu mu je cikin littafi kai sai bayan na lakasa babi. Nace ababa nawa muke bukatuwa a cikin wanga babi ne da menene? Na farko, tarifin amr. Na biyu, siyag, wato alamomi na gane amr. Na uku, dalala. Ana ganewa me amurin ke nunawa. Muna gane. To shine abin da malam zai bayani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje.
قواعد الأمر والنهي.
To sai malam ya ce ga ka'idodi na amr wan nahi da nahi, wanda malam zai soma da amur na farko. Yasa wayan ga ka'idodi zai taimake ka wurin fahimtar amur ne da nahi a cikin Alkur'ani da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
الأمر تعريفه وألفاظه ودلالته.
To kaji malam ya ce mai al'amur na farko za mu soma da amur, tarifu. Malam zai nuna ma ta'arifi na ita amur. Bayan wannan sai nuna maka me alfazu, sai nuna ma lafuzza, wato alamomi na gane dalalatu, sai malam ya nuna ma abin da wannan amur ke nunawa insha Allah. Sa don Allah kulla babin, ba fahimtar duk abin da ke cikin babin ga ya dace ka haddace ba. Abu uku nake son ka gane. Za mu iya gane menene amur. Na biyu, ya za ka iya gane abin ga umurni ne, sa'annan wanga umurni me take nunawa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ababa ukun ga za mu duba. Na
الأمر تعريفه.
To ta'arifu, za mu soma da ta'arifi na amur. In ka ji amur me kenan? Na'am.
قول يتضمن طلب الفعل على وجه الاستعلاء.
Qaulun, wai zance ne, ya tadamman, a cikin wannan zance zaka ga ya ƙunshi talab, neman alfi'il, ka yi aiki, ala waji, ta wani huska, al-isti'ila, ta huskan da ya kasance ya fito sama na ɗaukaka, wato umarnin zai fito sama ne. Ana ganewa. To wannan abin da ake nufi da ita amur insha Allah. Yasa ababa nawa ke cikin amur? Ababa ne guda uku. Na farko menene? Kaulun ne, ba fi'il ba. Muna ganewa, kaul ne. Me ke cikin wannan kaul? Talabul fi'il.
Neman kai wani aiki, amma ya zo ta wani huska? Ala wajh al-isti'la, ya fito ta sama. Yanzu Allah ya ce ka yi abu, aqimis sala misali, wan umurni ne ko ba umurni ba ne? Me yasa ka ce umurni ne? Kaulun ne na ɗaya. A me cikin kaulun me muka samu? Talab alfi'il. Wani fi'il ke cikin wannan kaul? Ai sallah. Ana ganewa. Yanzu waji isti'la ne, ina ya fito? Ba sama ba? Kanwa Allah ya ce su yi sallah. Mu kaga mu ke kasan Allah, mu bayi ne na wannan abin da ake nufi da amur. Amma sa sama ba amur ba. Muna gane ma'anar magana? Mun fahimci menene addu'a? Addu'a ne subhanahu wa to wannan abin da ake nufi da mun gane. Mu je ga alfazuhu, yanda ake bi a gane amur bayan mun san amur da dai. Mu je.
صيغ الأمر.
To ga siyag, aka ce siyag, menene siyag? Jamu'u na siga shine tarika, ga hanya da zaka bi ka iya ka gane wanga abu amur ne, ko hutta, ga planning da za a baka ka iya gane abin ga amur ne insha Allah subhanahu wa ta'ala, ko siyag, abu da ya kasance anya na amur. To wayan ga ababa su ne malam zai zo siyag na al'amur. Na biyu fa?
ما يدل على طلب الفعل بغير صيغة الأمر.
Shi yasa akwai siyag na amur. To akwai abin da ba siga ba ne amma yana nuna shi ma amur ne. To shi malam ya bambanta su, ma yadullu ala talabil fi'l, ga wani abu kuma da ke nuna ana neman kai aikin bigai, amma ta wani hanyar da ya kasance ba siga ne na amur ba, amma shi ma umurni ne. Shi yasa hanyoyi nawa ake iya gane amur? Hanyoyi nawa? Biyu. Na farko siyag na amur, sannan kuma mai tarika maza da ya zama mai gairu maza, siyag na amur insha Allah. Mun gane. Tayi, mu je mu soma da na farko.
صيغ الأمر.
To ga siyag, alama, tarika, hutta na amur, na gane amur. Yanzu in ka ga nas, imma Qur'ani ne ko sunna na annabi, ga ababen da zai bar ka duba ka gane cewa umurni ne ko ba umurni ba. Kuna ganewa? To shine abin da malam zai zo da shi. Menene na farko?
واحد.
Na farko fi'ilul amr. Ko kulla duk inda kaga fi'ilul amr a cikin Alqur'ani da sunna, siga ne na amr, wato Allah na nufin kayi aiki. Muna ganewa? Misal, ga misali.
مثل اقرأ.
Ikra.
تعلم.
Ta'allam.
استغفر.
Aha, ba wayan ga ababa duka fi'il ne da suka zama mai am. Shi yasa wayan ga duka baki ɗaya suna nufin cewa umurni ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa? Shi yasa menene farkon siga na amr? Shine fi'il kuma amr. Muna gane? Sa in kaga fi'il amr wani abu ne? Umurni ne, domin fi'il amr yana cikin me? Siga na amr insha Allah. Ai mun san fi'il amr. Menene fi'il amr? Shine kullu fi'il, shine duk fi'ilin da ya kasance ana neman ka aiwatar da aiki a wani zamani. Ba ka yi aikin ba, ba kana aikin ba, ana neman ka yi aikin. To wanga fi'il shine abin da ake nufi da fi'il maza amr insha Allah subhanahu wa ta'ala. Alamomin gane fi'ilul amr, wa zai nuna daga cikin alamomi na gane fi'ilul amr? Ƙwarai, na farko kenan, ad-dalala ala talab. Na farko kaga cikin wannan fi'il yana nuna ana neman ka yi aiki. Yanzu ikra, me yasa ya zama fi'ilul amr? Domin cikin shi kana ga ana neman kai aiki. Kun gane? Maybe me kuma maza yana ya karɓi ya almaza almukhataba. Ana gane? Sannan yana ya karɓi kuma me kuma? Oh, da me kuma? Wani abu kuma ke shiga ma fi'ilul amr a gane fi'ili ne amr? Eh, muje fi'ilul amr. Yanzu mun san menene fi'ilul amr na nunin niswa. Ana ganewa? To wayan ga ababa duk fi'ilin da ke iya karɓan ya al-mukhataba, sannan yana karɓan nun an-niswa, to yana nuna ma fi'ilin nan wani abu ne? Amr ne. Sa'an nan kuma kawai abin da ake nufi da fi'ilul amr shine ana neman yin wani aiki a wani zamani na gaba, ba so ma aikin ba. To wannan fi'il maza amr insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje.
اثنين.
Na biyu.
اسم فعل الأمر.
Ga ismu fi'il amr, ga suna kuma na fi'il al'amr. Aha.
مثل ص.
Mithl. Sa.
حي.
Hayya. Wanga duka ismu ne da ya zama fi'il amr, ba fi'il amr ba ne, bal ismu ne na fi'il maza amr. To.
To menene ismu fi'l al-amr? Shi ma abin da ake nufi da ismu fi'l al-amr shine huwa kalima, shine kalma tadul, wannan da ke nuna ala ma'an, yana nuna ma'anan fi'l al-amr, amma ba fi'l al-amr ba. Kuna ganewa? Amma ma'anan shi fi'il ne al'amr. Sa duk kalman da kaga tana ba da ma'anan fi'ilul amr amma ba fi'ilul amr ba, to ana nufi da shi ismu maza fi'il al'amr insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ganewa? Amma menene bambancin shi da fi'ilul amr? Baya karɓan ya al-muhataba, sannan kuma bai karɓan nun an-niswa. Bambancin su kawai ke. Kun gane ma'anar magana? Yanzu mun gane bambancin fi'ilul amr da ismu fi'ilul amr. Abu ne guda, wani kalma ne da ke nuna fi'ilul amr. To shi fi'ilul amr shi asalin yana nuna a yi aiki ne a wani zamani. Bambancin su, wannan karɓan ya al-muhataba da nuna an-niswa, wan kuma bai karɓan ya al-muhataba, bai karɓan nun an-niswa. Muna ganewa? Ga misali sa da hayya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ganewa? Muje
ثلاثة.
Na uku.
المضارع المقترن بلام الأمر.
To al-mudari na kuma fi'ilul mudari, duk inda kaga fi'ilul mudari wanda an hada shi da bilamil amr, da lamul amr, to ka san wannan fi'ilul mudari siga ne daga cikin siyag na me amr. Mun gane fi'ilul amr, fi'ilul mudari, amma an hada shi da lam. Ana ganewa? To wannan lam lalle yana nufi da me? Wannan abu ya shiga cikin siyag na amr insha Allah. Lamun kuma ya zama lam al-amr. Mun gane? Menene lamul amr? Shi ma menene? Hiya lam maksura. Lamu ne da ya sansance yana dokan menene maksura? Kasra. Ana ganewa? Za'ida, ana karawa, ba asali ne cikin wannan kalma ba, kari aka mata insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tana shiga ma fi'il al-mudari, tana shiga ma fi'il al-mudari insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai ta sake siganta. Me za ta sake siga? Shi ya zama kamar fi'il ne amr. Mun gane ma'anar magana? Shi yasa asalin fi'ilin mudari ne, amma da lamul amr ta shige ta, shi ta sake ta ta zama kamar me? Fi'il al'amr insha Allah. To wanga kuma yana cikin siga min siyar ga al'amr insha Allah. Muje mun zo misalan, muje na huɗu. Aiwa, aha.
المصدر النائب عن فعل الأمر.
Na'am. Al-masdar, menene masdar? Suna da aka samo shi daga me? Aiki. Ana gane ba? Wannan suna sai ya zo na'ib, ya zo madadin fi'il al'amur, ba ambaci fi'il al'amur ba, amma she wannan masdar ya zo niyaba ne ga ita wannan fi'il al'amur. To wanga na daga cikin siga min siyag maza al'amur insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Shi sa zo sigogi nawa malam ya ambaci? Sigogi huɗu. Menene na farko? Fi'il al'amur. Duk inda kaga fi'il al'amur, to ka sai yana cikin siga min siyag al'amr. Muje ismu fi'il al'amr. Menene ismu fi'il al'amr? Suna da ya saya yake aikin me? Fi'il maza al'amr. Muje na gaba, al-mudari, fi'il mudari wannan da aka hada shi da wani abu, da lamul amr. In lamul amr ya shige shi, sake fi'il mudari yanzu ya zama mai fi'il amr. Maybe al-masdar, masdar da ya zo yake sai matsayin wani abu? Fi'il al'amr insha Allah. Yanzu mu je gaba. Fi'il al'amr, ga misali mun ba da ikra. Ana ganewa? Tai shi muka zo ismu fi'il al'amr, ba ga hayya. Ana gane? Hayya ala sala. Yanzu wanga umurni ne ko ba umurni ba ne? Me yasa ya zama umurni? Ciki na farko akwai neman kai aiki. Ya ka iya ka gane umurni ne? Ya aka yi aka gane umurni ne? Zance ne na ɗaya. Aha, ana neman kai, banda shi kuma me? Ga siga. Ana gane menene sigan nan? Shine hayya. To ita hayya cikin siga gan wani ciki ne? Ismu fi'l al-amr. Ya kare. Mun gane ma'ana? Mu je na gaba.
المضارع المقترن بلام الأمر.
Misali.
مثل لينفق ذو سعة من سعته.
Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Wan umurni ne ko ba umurni ba? Me yasa ya zama umurni? Saboda me? An samu lamul amr ya shiga ma me? Fi'il mudari. Shi yasa yanzu fi'ilin ga amr ne ko dai mudari? Amr. Me ya bari ya zama amr? Saboda lam al-amr. Shi yasa wanda zance na Allah umurni ne ko dai ba umurni ba? Umurni ne, saboda an samu siga min siyar al-umur. Yasa yanzu mun iya gane amr. Ana ganewa? Mu je na gaba.
المصدر النائب عن فعل مثل فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب.
Ina ita almasdar annaiba an alfi'l al-amr? Fa darba. Ana ganewa? To yanzu menene fi'il? Idribu. Ana ga to shi Allah bai ka da asali fa idza laqitumul ladina kafaru, da Allah ya ce me? Idribu. To sai Allah madaukakin sarki bai zo, sai aka zo da me? Fa darbar rikab, sai zama niyaba da ita fi'il al-amr insha to wanga umurni ne. Muje.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين.
Ina masdar annaiba an fi'il al-amr? Ihsana. Ana ganewa? To menene fi'il al-amr? Eh, ko ku faɗi mana, kana so, kuna so, eh, ahsinu ihsana. Ana ganewa? Ya kare shi ke yasa wanne almazdar an-na'ib anil fi'l an fi'il al-amr insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa mun samu siyar daidai huɗu. Sa duk inda kaga wanga siga daga cikin wa'anga siyar guda huɗu, to ka san me umurni ne insha Allah. Mu je na gaba. Ma yadullu
على طلب الفعل بغير صيغة الأمر.
Ma yadullu ala talabil fi'l. Yanzu baka ganin siyar guda huɗu ba, amma umurni na ciki. Ya zaka yi ka gane? Shi ma ne ce ma yadullu ala talabil fi'l, abin da zai nuni ana neman ka yi aiki bi gairi siga, ba da siga na umurni ba. Na.
مثل لو كتب.
Na.
مثل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.
Kaga kutiba, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Umurni ne ko ba umurni ba? Me yasa ya zama umurni? An samu lafz da ya zama me? Kutiba. Ana gane? Yasa duk inda kawo kutiba, to ka san umurni ne insha Allah. Amma wajibi ne ko ba wajibi ba, shi za mu zo mu ga gaba. Kuna gane ma'anar magana? Abin da yanzu muke so ne, yanzu mun san abu, muka san ya ake gane abu, to yanzu za mu zo mu nuna amurin me take nunawa. Ana dokan shi ne marhala marhala. Mu je.
لو فرض.
Furida. In ga kuma furida, shi ma yana nuni cewa wani abu ne, shi ma umurni ne. Mu je mithl.
مثل نصيبا مفروضا.
Nasiban mafruda. Ana gane? Wato Allah na nuna ma nasiba ne da ya nuna cewa me wajibi ne wurin yanda za a yi rabo insha Allah. Muje.
ترتيب الذم أو العقاب على الترك.
Kaji, duk inda kaga tartibu zam, an shirya zam zarge, wal iqab ko kuwa mai asaba ala tark game da wanda ya rabu da wannan aiki, to ka san aikin nan an umurce ka ne kai. Kuna gane ma'ana? Fawailun lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Menene hukuncin yin sallah daidai a lokacin ta daidai? Wajibi, domin Allah ya ba da umur. Ya kai ka san wajibi ne a yi sallah kan lokaci? Sabida an alakanta rashin yin ta da wani da azaba. Kun gane? Amma ba siga, amma mun gane tunda Allah ya azabtar da wanda ya kasance bai sallah kan lokaci, wani ya bar mun gane wajibi ne a yi sallah ko umurni ne a yi sallah a kan lokaci. Muje.
مثل من ترك صلاة العصر حبط عمله.
Ga misali. Man taraka salatal asri habita amal. Duk wanda ya rabu da sallar la'asar, to aikinsa ya lalace. Yanzu umurni Allah ke bayarwa nan ko ba umurni ba ne? Umurni ne. Ya kai ka san umurni ne? Aha, ya aka yi aka san umurni ne cikin wanga magana na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? An zance ne. Aha, istila ya fito sama ne. Na uku, talab, ana neman ka aiwatar. Ya kai ka san ana neman ka aiwatar? Shine ni mahallin shahidi. An alakanta wanda bai yi ba da azaba. Ya kare. Mun gane? Shi sa hanyoyi guda biyu ake gane umurni. Na farko ga siga, sannan na biyu kuma ba siga ba ne, amma ga alamomin da zaka gane. Muje.
الخبر الذي يراد به الأمر.
Kaji alkhabar, labari Allah ke bayarwa, amma cikin labarin Allah na neman a yi aikin. Mun gane? To shi ma umurni ne. Muje. Mithl.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Kaji, wal mutallaqa yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Kaga labari Allah ke bayarwa, amma Allah na ba da umurnin aka saki mata za su yi zama thalathata maza quru, za su yi idda ɗaya ɗaya guda nawa? Uku. Mun gane ma'anar magana? Sai sawon umurni ne ko dai ba umurni ba? Sai inda mace aka sake ta, ta yi idda ko ba ta yi idda? Adadi nawa za ta yi idda? Salata quru. Ya kai ka san umurni ne? Khabar ne, amma Allah na nufi da me? An ga amal ya kare. Mun fahimci? Sai sa yanzu mun gane menene Yanzu mun gane hanyoyin da ake gane amr, hanyoyi ne da nawa? Hanyoyi nawa ake gane amr? Biyu. Menene na farko? Siyak. Menene na biyu? Ma yadullu ala talab al bi ghairi maza siga al amr. She siyagin guda nawa malai kawo? Hudu. Menene na farko? Fi'l al amr. Na biyu, ismu fi'l al amr. Na uku, al mudari al muqtarin bi maza bilam al amr. Na huɗu, al masdar an naib an fi'l maza al amr. Hudun ga duk inda kaga wanka san umurni ne. Mu zo na gaba, lafzu maza kutiba. Na biyu, lafzu maza furida. Maybe tartibu dham aw al iqab ala tark. In ga an ce in baka yi ba kana to ka san umurni ne inda na fudu, al khabaru allazi yuradu bihi maza al amr. Misalai da malam ya bayar ke ga. Yanzu tatbiqat ga mu za mu je mu yi, an gane, ba ni zan yi ba. Yanzu mu duba misali ƙwaya ɗaya, sai mu je sauran aje ayi. Mu duba aya na farko, karanta. Tatbiqat annas.
الأمر صيغة.
Aha, abin da malam ke buƙata wurin ka kawai kenan. Mu je aya.
واحد.
Wahid.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه بينكم كاتب بالعدل.
Wal Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktuba bainakum katibun bil adl. Yanzu na umurnin shi malam ke nema na farko, na amur. Haka wani siga ne. Ya kare. Shi yasa aikin da za je gida je aiki. Mun gane, ba ni zai ba, kai ka je kai she ka tabbaka fahimtar ka. Mun gane. Mu je to mu doki na biyu. Sai sauran ajiya kamar yana da yawa. Mu je.
كنتم جنبا فاطهروا.
Yes, wa in kuntum junuban fatahharu. Ina amuru? Wani siga ne? Ya ka kaga abin sauƙi ce. Mun gane. Mu je na uku.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Wa man
ومن دخله كان آمنا.
fi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Ina amuru? Aminan. Sai menene siga? An gane. Sauƙi. Mu je mai bi.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل.
Faridatan.
فريضة من الله والله عليم.
Ina amur? Na? Eh, ya zama haka ko ya zama mai faridan shi ma an yalla zai duka na khabar. Allah na ba da labari na, amma umurni na ci. Sannan kuma mu doki me lafz da ya zama me faridatan. Muje na biyar, wal yastaf.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Aha, kaji gana gauraye ana ganewa. Wal yastafi allazina la yajiduna nikahan hatta nasu malan sura cikin hatta yughnihum Allah min fadli. Ana ga to yanzu na amur mahallu shahid. Aha, wani siga ne? Al-muqtarin bi lamul amr. Ana ga saboda lamun da ya shige shi. Muje na shida.
وأنكحوا الأيام منكم
To ina amurin yake? Eh, me wane ne sigan? Filil amr. Kaga aikin abu ne da ya kasance mai matukan sauƙi. Muje na gaba.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Na ai ma wai ana gwada abu classroom sha ta ba da misalai mai sauƙi. Na zo mai nauyin shenin barmuka ana ga na ga wanga na da sauƙi. Example sauƙi, amma exam she ga an baka biyu. Muje wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Na amru atu wani siga ne? Na an gane. In kuma ka bata mai shin in ta wangan ka, kai ma kai ka kasance ka cin dai ta mika maka, ana ganewa shi ma umurni ne fakulu. Ana muje na ya yi wallazina.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Ya yi wallazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Wani irin na amru kutiba, wani siga ne? Lafzu maza kutiba. Muje, ya kare. Muje na gaba, dalala. Sauran aje a
فإن الله كتب عليكم السمع.
Muje sauran aje a yi, ba lokaci. Muje dalala.
دلالة الأمر.
To yanzu shine aikin.
Wanne asalin abin da za mu duba, yasa nan nake neman mu iya fahimta. Yanzu abin da nake son mu lahasa duka, mun san amur, mun san hanyoyi guda biyun da muke gane amur, in ma siyak ko mai gairu maza siyak, siga ko abin da ba siga ba. Wan malam ya zo da huɗu, gairu maza siyak kuma sai zo da nawa? Huɗu. Shi yasa abin da ake neman ka iya fahimta. To yanzu in ka ga umurnin inda Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. To nan ga faktubuhu me yake nunawa? To shi malam zai zo ya maka bayani dalala, wujubu ne, fauru ne, annaya an diddil ma'mur ne, ko hal yaktadi takrar ne, ko amrun ne bihi wa bima la yatimmu illa bihi. To bayanin da malam zai muna nan kenan, shi ke da matukan muhimmanci, domin zaka iya ganin wani umurni kai ya ka gane eh umurni ne, gabannin ka yi ma wani bayani labudda ka san wajibi ne ko ba wajibi ba. Kar ka je ka ce Allah ya yi, in ba kai ba ka shiga wuta. Sha tambaye ka me ke nuna cewa in ba yi ba an shiga wuta. To labudda kana da dalala na ita wannan amur. To shine bayanin da malam zai zo muna da shi insha Allah. Yasa mu ji karatun dalala na.
دلالة الأمر.
Na'am, yanzu mun san amur, yanzu za mu duba dalala na ita al'amur. Na'am.
الوجوب.
Alwujub. Shi yasa akwai amurin da ke nuna wani abu ne wujub, dole ka san shi. Mu je na gaba.
الفور.
Akwai wajibin da kuma yana nuna fauri ne, ana neman ka yi shi immediately, ana ganewa da gaggawa ba delay maybe.
النهي عن ضد المأمور.
Abinda ake son ka gane nan, annaya an diddi maza al-ma'mur. Allah ya ce abin ga umurni ne, amma abinda Allah ke nufi yana nufin a rabu da kishiyarta. Ba umurnin Allah ke son ka yi ba, a'a, yana son ka gane kishiyar nan yake son ka bari. Mun gane ma'anar magana, mu je.
هل يقتضي التكرار؟
Shin wa umurnin nan, shin ana nufin ka ta yi ko dan kai so guda yayi? Yanzu mun gane ma'anar magana. Yanzu in ka ga umurni cikin Qur'ani ko umurni cikin sunna, kai iya ka gane. Abu na gaban da ake son ka iya fahimta, shin umurnin wajibi ne? Na ɗaya kenan. Na biyu fa, fau, ana neman ka yi shi da gaggawa ko kai ka bar anjuma. Na uku, shin ana hani game da kishiyan umurnin ko shi umurnin kada ake son ka yi, kishiyan ma ka ga dama ka iya kai? Na gaba fa, hal yaktadi takrar, shin ana nufin zaka iya ka tayi da'ima? Muna gane. Akwai na biyar malam bai kawo ba, azana amrun bihi wa bima la yatimmu illa bi. An kulle wannan. Shi yasa zaka ga wani umurni Allah ya ce a yi, ya kuma ce a yi abin da ba da shi ba umarnin bai cika. Mun gane, akwai wani abu Allah ya ce ka yi, ba shi kuma ya ce maka ka yi don uwan shi da shi zai samu ya cika ba. Mun gane ma'anar magana. To shi duka baki da abu ne da ya ci mu sani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je na farko. Ka'ida. To yanzu ga ka'idan da zaka kulla. Mu je.
الأمر المطلق يقتضي الوجوب.
Ka'ida muhimma jiddan. Al'amur, duk inda ka ga umurni, ai dama mun san umurni, talabul fi'l, ka nemi ka ala waji maza isti'ila, kuma mun san siyar, muka san kuma alama na gane amur. To duk inda ka ga irin wannan umurni, amma shi mala ya ce al mutlaq, wanda ya zama mutlaq ba kayyade shi ba, ana ganewa, ai al mujarrad anil qara'i, ya nisanta daga barin wayansu alamomi da za su rage umurnin, ya qatadi al wujub, kawai kasan wajibi ne. Duk inda ka ga umurni ba wani alaman da ya rage mata faɗi daga nuna cewa ba umurni ba ne ko ba wajibi, to ka doke shi wajibi. Amma ga umurni she kaga wani alama da ya nuna abin ga ba wajibi, to yanzu baka cewa umurnin nan wajibi ne. Sai sa menene asali game da abu? Al-asl fil amr maza al-wujub, ya kare. Asali game da amr duka wajibi ne. Yaushe amur zai dagu daga barin asalin shi ya koma zuwa ga far? Shi din kana da karina. In ba alaman da ya rage mata faɗi, to al-asl fil amr, asali cikin amr, yaktadi al-wujub, ana bukatan dole ne kai insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane. Ga misali, aqimis sala, sayar da sallah. Wan umurni ne ko ba umurni ba? Ya kai ka san umurni ne?
Zance ne, maybe ana neman ka yi aiki, ina ya fito? Sama, ya tabbata. Me ya bar ka gane wanga umurni ne? Siga, wani siga, fi'il amr ya kare. To yanzu umurnin ga me take nunawa? Wujubu ne, fauru ne, nahyi an diddil ma'mur ne, hal yaktadi takrar ne, amrun bihi ne, wa bima la yatimmu illa bihi ne? Wani ciki ne na farko? Wujub. Me yasa ka san wujub? Sai ka zo da ka'ida, al'amrul mutlaq yaqtadi al-wujub. Sha ce me yasa amrun ga ya zama mutlaq ne? Sai ka ce cikin aya da wayansu nassosi ba karinan da ya zo ya rage ma amrun ga, shi yasa yin sallah wajibi ne, ya kare. Domin me yasa? Al-asl fil amr, asali game da umurni wujub ne, ya kare, ka'idan ke. Shi yasa yanzu duk inda ka ga umurni, me za ka yi? Dago umurnin, dibiya shi kan ka'ida, she kaga babu karina, ana ganewa umurnin mutlak ne. To menene hukuncin wannan umurni? She ka ce wajibi ne, in baka yi ba ka shiga wuta. Kun gane? Yanzu wanda bai yi sallah ba ya shiga wuta ko bai shiga? Me yasa zai shiga wuta? Domin sallah wajibi ne game da aqimis sala, domin amur ne da ya kasance mutlak, kuma amur mutlak menene? Yaqtadi alwujub, ya kawo. Mun fahimci. Shi yasa misalin kenan. Yanzu ana neman misali wurin ka, shi yasa wannan fara da aka kawo kai zaka je ka cike. In kai ka cike to ba san ka je gida sai ka buɗe Qur'ani da sai ka kara ka zana misali, ya taimake ka insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje, muje. Wa amma al-amru allazi
وأما الأمر الذي احتالت به قرينة.
Na faɗi wa eh shi ke yanzu. Amma ka samu amur da ta boyu bihi karina, da wani karina wannan da za ta sake ma'ananta alhakiki, ma'ananta na asali, fala yufidu wujub, bai ba da ma'anar wajibci. Kaga yanzu kishiyan ka'ida kenan. Yanzu ga wajibi, amma akwai alaman da ke nuna abin ga ba wajibi ba, ya rage mata faɗi. To yanzu baka cewa umarni nan wajibi, shi dai ka ce umarni ne amma ba wajibi ba. Mun gane ma'anar magana. Yanzu misali ga nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa ayi sallah gabanin magaruba raka'o'i guda biyu, amma shekara ga wanda ya so. Yanzu kaga umurni ne yi raka'a gabanin magrib. Yanzu yin raka'a gabanin magrib wajibi ne ko ba wajibi ba? Me yasa ka san ba wajibi ba? An samu karina da ya nuna cewa umurni ne amma ba mutlak ba, shine ne ga wanda ya so. To wanga ya bari kasance yin sallah gabanin magariba ba wajibi ba. Amma da babu karina ga wanda ya so, to yin sallah gabanin magariba wani abu ne wajibi. Abin da nake son ka gane kenan. Shi yasa al'amrul mutlaq yaqtadi al-wujub. Mun gane. Shi yasa iza warada al-amr, in ka samu amr, umurni al-mujarrad, wannan da ya zama mujarrad, ya nisanta anil qara'in, daga qara'in as-sarifa, wanda za ta sake mata mana, wanda za ta juya mata mana, fasahi, abin da ya zama daidai, allazi alaihi jumhur, abin da jumhur na maluman fiki ke kai, annahu lil wujub, lalle wajibi ne aka sa. Tun lokacin da kaga ga umurni mutlak ne, babu wani karina tare da shi, kawai ka je abin da malum masu gaje wajibi ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in ka same shi yana da karina, to yanzu menene wannan umurnin? Umurnin na zuwa ne ya doki ma'anan karina. Mun haɗa na magana. Yanzu wani ya ce, to yanzu kuma ka ce umurni da ya zama mutlak ba wani karina tare da shi wajibi ne, to umarnin da ke da karina wani ma'ana zai nuna? She a ce ma yana nuna karinan nan ne. Muna ganewa? In karinan na nuna cewa addu'a, to umarnin ya zama addu'a. Rabbana atina fid dunya. Yanzu wa ke magana? Ni. Allah ka ba mu hasana a wanga duniya. Kaga akwai talab ciki, ina neman abu. To me yasa wan ba umarni ba ne? Ba isti'ila ba. Ana ganewa? Ya kasance kasa ne, shi yasa wanga abu ya nuna cewa addu'a, shi yasa wanga umurni addu'a ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna gane ma'anar magana? Shi yasa ƙarƙashin nan akwai amurin da ke zama addu'a. Ana ya gane karina da zaka ya samu cikin amur du'a. Rabbik firli, du'a. Maybe annadab yana ya zama mai menene annadab? Mandu. Menene mandu? Akwai wani umurni ba wajibi ba ne, yasa almajiri dole ka sani. Ya za ka gane umurnin ga ba wajibi ba ne? Kaga karina. Muna ganewa? In ma cikin nafs ma za nassin da kanshi ko kuma me wani nassi daban. Muna ganewa? Ga nad shine wanda zai zama mandu, sunna.
Ka kauli sallallahu alaihi sallu qabla salatil maghrib, ku yi sallah gabanin sallar magariba. Qala fi thalitha liman sha'a. Na uku da annabi zai magana shi ce liman sha'a, ga wanda ya so. Yanzu sallu qabla salatil maghrib amr ne ko ba amr ba? Amr. Wani siga kai ya ka gane cewa amr ne? Fil amr munkar. To yanzu me wanga wa umurni ke nufi, wajibi ne ko dai mustahab? Mustahab. Me yasa? Shi ka ce kana da karina. Menene karina? Liman sha'a. Haka. Amma yanzu da annabi bai ce liman sha'a ba, shi na tambaye ka menene umurnin annabi game da sallah gabanin magaruba, shi ka ce wajibi. Me yasa? Ta ba karinan da ke nuna in ka ga dama kai. Shi yasa liman sha'an ga shine karina da ya bar wanga umurni ya zama mandu. Al-ibaha, akwai umurnin da ke zama mubahu, in ka ga dama kai, in ka ga dama ka bari. Ana ganewa? Ana fahimta? Ba lada ciki. Ana gane kulu min at-tayyibat. Ana ganewa? Ku ci ababa masu kyau. Ana ganewa? Yanzu haka wani ya samu abu mai kyau yana ci, bai ya ce maka yana da lada. Ko dai ce zai ce kai wallahi akwai lada cikin furutun gada nake ci. Ta ce kai ishiru. Me yasa ka ce akwai lada? Yace ba ku ji annabi ya ce kulu min at-tayyibat. Ta ce a wanga abu an mai da shi mubahu ne. Muna ganewa? Domin babu abin da ya nuna wajibi ne ko ya nuna akwai lada ciki. She dai in ka ci shi da wani niyya. Ana ganewa? Domin me ke sake mubahun ya zama mandubu ko ya zama wajibi? Niyyanka. Kun gane? Sai sa yaushe cin furutun ka da aka samu lada in kai niyya, wallahi ina son cin build body ne saboda in yi ma Allah sallah. To yanzu cin furutun ka na da lada. Yanzu muna gane ma'anan karatu. Kai muje at-tahdid. Allah na maka kashedi, warning Allah ke baka. Ko wani umurni ba ana nufin kai ba ne, warning Allah ke bayarwa. Ka kaulihi ta'ala i'malu ma shi'tu, ku yi abin da kuka ga dama. Yanzu wani umurni ne ko ba umurni ba? Umurni ne. Wani siga ne na amr? Filin amr, ku yi abin da kuka ga dama. To yanzu me ya bar ka gane wanga abu ba ana nufin ku yi abin da kuka ga dama? Akwai karina. Me yasa? Akwai ayoyi da dama da Allah ya nuna me yake son ka yi, ya nuna abin da bai son ka aiwatar. Shi yasa nan ya zo littahdidi ne. Kun gane? Shi yasa akwai umurnin da ke zuwa limaza liddu'a, akwai umurnin da ke zuwa limaza linnat mandu, akwai wanda ke zuwa lil ibaha, yana nufin mubahu ne, akwai wanda ke zuwa littahdid kamar wanga misali. Akwai irshad, Allah na shiryar da kai, yana nuna maka abu ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhidu idza tabaya'tum. Akwai at-taswiya, Allah na nufin daidai ne, in kai daidai ba kai ba ma ba daidai. Akwai at-takwin, Allah na neman abu ya kasance. Akwai at-ta'jiz, Allah na nufin ba ku iya aiwatarwa. Fa'atu bi suratin min mithli. Shin Allah ya ba da umarni su kawo irin Qur'ani ne? A ya zo ne lit-ta'jiz. Mun gane? Sai san ka zama soko shi ka ce za ka samu irin ayoyin Allah tunda Allah ya ba da umarni. Sai ce nan ba umarni ba ne. Menene? Littajiz. Allah na nufin baka iyawa insha Allah. Mun gane? Sai yanzu me nake son mu fahimci nan? Al-asl fil amr shine me? Yaktadi. Duk umarnin da babu karina tare da shi, menene hukuncin wannan umarni? Wajibi, dole kai insha Allah. Amma yana da karina, ya manan shi? Yana zuwa da karinan. Ji mu ji ka'ida don Allah. Duk umarnin da bai da karina, umarni da ya zama mutlak, me ake nufi da wannan umarni? Me Allah ke buƙata da wannan umarni? Kai. Amma in yana da karina, yanzu ya manan umarnin ko me umarnin ke nunawa? Tana tafiya ne da karina. In karinan littu'a ne, to umarnin ya zama du'a. In littajiz ne, karinan ya bar me wannan umarni ya zama littajiz. In limaza taswiya ne, ya zama littaswiya da sauran da muka ambaci insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane? Mu je ga misalai. Za a ga misalan insha Allah. Mu je na gaba. A yanzu mu zo alfawr. Lokaci ya kai ƙarfe 3 muka ce da za mu faur. Mu duba wan ƙarshe mu kulle, mu lakasa wannan babi insha Allah. Gobe sai mu tashi abu na gaba. Yanzu dalalal amr alal fawr. Shin in aka ce kayi abu, shin ana nufin kai tsaye kana jin no za ka aiwatar, ko dai kana iya ka yi shi lokacin da kaga cewa ka samu game da shi wannan umarni? Shi malum masu kai su ba. Akwai wanda suke ga da kaga umarni, in ka ji an ce kai, to yana nuna cewa fawr, ana neman ka aiwatar da shi da gaggawa. Al'amru al-mujarrad anil qara'in kal amru bil hajj.
Kamar umarnin da Allah ya ce a yi hajji, hal yadullu alal fawr, shin yana nuna gaggawa wa sur'a, ana nufin kuma ka yi gaggawa wurin aiwatar da shi, am yajuzu fihi tarahi, ko kuwa ana nufin ka iya ka delay? Walillahi ala nasi hijjul baiti. Shin yanzu hakan kana da kuɗin hajji, dole ne shekaran da ka je hajji, ko dai kai ka jinkirta sabon shekara? Tambaya. Yanzu ga lokaci ko? Kaga shi ma wani fiki kenan. Wa kuma akwai wanda ke ga ka iya ka jinkirta. Akwai masu kuɗi da dama, yana da komin zuwa hajji, amma shi ce next year zan yi. Yayi daidai ko bai daidai ba? Yayi daidai. A wurin wayansu akwai maluman da ke ga a'a, in dai ya tabbatu komin ka yayi set, baka cira, baka san me zai faru gobe ba. Amma zancen da ya cika gane yana ya ba da ma'anan fau, yana ya ba da ma'ana gairu maza fau. Me yasa? Sabida shedin kana da abin da ya nuna ana neman a yi shi yanzu yanzu ga, amma in baka da shi kana da dama ka jinkirta shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Talafal ulama kan wanga ka'ida wujub ba wanda aka yi saɓani, amma lil fawr ka san maluma sun kasamu gida biyu, kai ka kulla game da me dalala al'amr lil fawr sun yi saɓani fi zalika. Faqil, wayan suka ce yadullu ala al fawr, ce gaggawa yanzu no za ka yi san kana da kuɗi yanzu, ana ganewa, ga ka da lafiya, kana da abin da za ka bar da iyalanka, ba wani matsala, to a hajji shekarar ga dole, in baka yi ba, in ka yi sabon shekara kana da matsala wurin Allah. Ana ganewa, sabida ka yi gaggawan alheri insha Allah. Domin menene hujjansu? Wai Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Allah wai ayi gaggawa. To yin hajjin kuma gaggawa ba kai ke da sabon shekara ba. Sawai duk inda ka ga umarni ana neman ka yi shi lokacin da ka samu daman yin wannan umarni, ba ka iya ka jinkirta shi insha Allah. Sannan fastabiqul khairat, ku yi gaggawa, ku yi ganganto wurin alheri. To da wanga dalili wayansu maluma suka ce wajibi, wakil wayan suka ce la yufidul fawr, baya nuna gaggawa ake neman kai, bal mutlaqut talab, kawai ana nufin kai. Mun gane? San ka ga umurni in dai ba karinan da ya nuna yanzu ake son kai, ana nufin cewa ne ka iya kai shi duk lokacin da ka samu dama. Kamar misali haji, duk lokacin da ka samu dama za ka yi ka je haji, ba yanzu yanzu da ka samu wannan lokaci ba ko ka samu alfarma insha Allah. Wallazi alaihi jumhur, wannan da jumhur ke kai cikin zantuttuka guda biyu, ash-shafi'iyya, mazhabin Shafi'i, anna al-amr al-mujarrad yaqtadi talab ijad al-fi'l min ghairi ikhtisas bi zamanin fala yufidu al-fawriyya. In dai ba a hassase shi da zamani ba, da lokaci, ko ga karinan da ya nuna ana neman a yi shi yanzu, to ana iya jinkirta a jumhur na mazhabin Shafi'a. Li anna al-ma'mur idza ata bil amr fi awwal al-waqt, domin kasancewa aka baka dama kai wani ibada, in ka yi shi farkon lokaci, a wasu ko tsakiyar lokaci, a akhir ko ƙarshen lokaci, ajza'a, da ka samu ladan wannan ibada. Muna ganewa? Wa min al-masail, amma daga cikin mas'aloli da ya kasance malumma ke ga ba ya jinkirtawa, abin da aka alakanta da lokaci da time da ake neman a yi, to wanga kaga an hassasa ibada, ba kai ka jinkirta ibada. Kamar misali azumi, shaka shiga Ramadana, za ka yi ka ce Shawwal kai za ka yi azumin ka, ba ka iya, domin an alakanta shi da lokaci. Amma duk ibadan da bai da karinan da ke nuna ana neman a yi shi yanzu, za ka iya ka jinkirta insha Allah, domin walillahi ala nasi hijjul bait. Ina Allah ya ce shekaran ga lokaci? Ba shi ba karina, shi san ka jinkirta. Amma menene afdaliya? In ka samu daman, lokacin da ka samu, kar ka jinkirta, ka aiwatar da wannan ibada insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi dai ibadan da aka nuna ana neman gaggawa. Amma in dallat karina, amma in ka samu karina da yake nuna ala anna al-amru lil fawr, ana neman shi kai gaggawa, fala khilaf, babu saɓani wurin malumma fi anna lil fawr, fi annahu, cewa lalle wannan umurni ana neman shi a yi shi a gaggawa. Shi sa yanzu abin da nake so mu fahimci, in ka ga umurni da babu karinan da ya nuna fauriya ce, menene abin da ya fi daidai? Ka yi shi gaggawa, ma ka iya ka jinkirta. Amma ga umurni yana da karina da ya nuna ana neman a yi shi yanzu, ga an ya jinkirta? A'a, ba ya jinkirta insha Allah subhanahu wa ta'ala. Misali sha ka zo da me? Kal amr bil iman, umurni yi imani da Allah, ka ce ku jira imani, ai gobe ma rana ne ana iya yi imani. To wanga ba a nema, domin an yi umurni a yi gaggawa wurin imani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika idza kana al-amru muqayyadan bi waqtin, In kuma an kayyade ibada da lokaci, to yafutu bi fawati, to wannan ibada yana wucewa da wucewan wannan lokaci, sa ana neman ka yi shi da gaggawa, ka salawatil khams, kamar salloli guda biyar, wa sawmi Ramadan, da sallah da azumi na Ramadan. Yanzu azafar ya kai, shi ka ce ku jira 6 o'clock na yi, tunda lokaci nawa ne, shin ya azafar ya yi ko bai yi ba? Bai yi ba, sabida ita azafar an ajiye mata lokaci. Ana ganewa? Shi sa yaushe umurni ke zama faur? Wa zai faɗi yaushe umurni ke zama faur? Yana da karina, amma bai da karina za a yayi shi kowane lokaci, amma afdaliya a yi shi da gaggawa insha Allah. Maybe annahi an diddil ma'mur, in kaga an ce ka yi abu, to ba she lalle an ce maka kar ka yi kishiyanta ba. Alaikum bi sunnati, she kai soko ka ce na annabi ya ce bid'an ga kar ka yi, kai soko ne. Annahi an diddil ma'mur, tunda an ce riƙa sunna, ba she an ce ma bar bid'a ba. Haka kaga fiki na raddi da bid'a. Mun gane wannan magana? Haka shi yasa duk inda kaga umurni, kishiyan umurnin ana nufin ka bai shi, dan tana da karinan da ya nuna kishiyan ai, shi yasa dan bid'a zai zo da hujja. Kun gane wannan magana? Kun ga abin sauke sa, in Allah ya ce yi abu, an hana ka yin kishiyanta, sai dan kana da karinan da ya baka dama ka yi kishiyan. Ya kare abin da malam ke son ka gane. Mun zo da misali. Hal yaktadi takrar? Shin ya ba da dama a ta nanata? A'a, shirin kana da karinan da ya baka dama ka ta nanatawa, sai dai in an alakanta shi da shi ma lokaci, kamar azumin Ramadana, kowane Ramadana an ta yi, an ta takrar, amma in baka da karinan da ya nuna a ta repeat aiki, in kai so guda yakfi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Na ƙarshe, amrun bihi, umurni ne ga wannan abin da aka ce kai, wa bima la yatimmu illa bihi, kuma shi ba wannan abu bai cika, to shi ma an ce kai. Mun gane? Abu ne Allah ya ce kai, amma ba ka yi kaza abin da aka ce kai, to abin da zai cikar da abin da aka ce kai shi ma wajibi ne ka aiwatar insha Allah. To ababan gane dalala na al'amur insha Allah. Mun gane? Gobe Allah ya da mun ba da misalai kan wayan ga, saboda kar mu bata ma juna lokaci. Abin da muka ajiye sai ka samu dama ka je ka yi insha Allah. Amma gobe mun zo da sauri zai taimake mu bi iznillahi ta'ala. Shi yasa yanzu menene dalala na amur? Mu kulle wannan, shine ababa nawa? Fudu ko biyar. Menene na farko? Alwujub. Na biyu, alfawr. Maybe annaya an diddil ma'mur. Maybe hal yaktadi takrar. Sannan amrun bihi wa bima la yatimmu illa bihi. Kun gane? Sai sa duk umurnin da ka gani da ya kasance bai da karina, wannan umurni menene? Wajibi. Amma yana da karina, she dokin dalalan me karina insha Allah. An umurni kuma faur ne ko dai ba faur ba? Ba faur ba ne, shi dan kana da karina da ya nuna faur ne. Sannan nahi an diddil ma'mur, haka ne, shi dan kana da karina da ya nuna kishiyan zaka iya kai. Yaktadi takrar, a'a, shi dan kana da karinan da ya nuna ana takrarin shi. Amrun bihi wa bima la yatimmu, eh, shi dan kana da karinan da ya nuna a abin ga ba dole ba ne a yi da wanga umurni insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ke da tambaya zai iya yayi tambaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nan za mu ce subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Na'am. Isa yanzu mu duka muna iya gane umarni da abin da umarni ke nunawa insha Allah subhanahu wa ta'ala.